Na fi ƙarfin talaka. Babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine silar baro Inna daga garinsu na asali. Kuma tunda ta taho bata sake komawa ba. Saboda da yawa mutanen garin sun ɗauka wannan wutar da ta tashi har da su a ciki. Kuma tunda ta shigo garin Bauchi ta samu wannan madaidaicin gidan ta siya. A nan ta cigaba da rayuwarta. Sai da Umar ya shekara 7 sannan Inna cikin jikinta ya tashi. Ta haifo Amira, wacce ta saka mata sunan Innar Abubakar, wato Rabi'atu. Haka ta cigaba da kula da su har lokacin da ciwon hawan jini ya kama ta, kuma bata sanar ma kowa ba, sai dai Umar yayi buga-bugar da zai yi ya samu su ci har zuwa wannan lokacin. Sosai Alhaji Bala yake kukan tausayin matar tasa da kuma ɗansa Umar, har ma Amirar wacce yake jin son ta a cikin jininsa. Haidar shi ma sosai yayi kuka tare da tausayawa ɗan uwan nasa. Alhaji Bala ya ce, tabbas na yi miki ba daidai ba Maryam, amma a lokacin da na tafi da Haidar, duk asibitin da na kai sa in sun ba mu magani baya yi. A lokacin ne ubangidana ya ce zai fita ƙasar da shi, zai je da shi a duba shi a can. Haka na amince ya tafi da Haidar, ni kuma na ci gaba da kula masa da dukiyarsa. Sai dai tun ina sa ran su, sai da suka shekara 2 sannan suka dawo. A lokacin hankalina ya tashi sosai. Dalilin da yasa na ƙi zuwa ganin ki kenan. Dan tabbas in na zo ba Haidar zaki iya zargin wani abun na yi masa, kuma ba zan iya zuwa babu shi ɗin ba. Ko lokacin da suka dawo ya ji sauƙi sosai Alhaji Wada, saboda yadda na kula da dukiyarsa yasa ya bani kaso mai tsoka tare da cewa ni ma na je na juya na kaina. A lokacin na taho garin Gombe don mu taho tare da ke na samu wannan labarin na wuta ta kama a gidanmu, duk kun mutu ku dukanku. Tabbas na shiga tashin hankali ba kaɗan ba ma kuwa. Hakan na tattaro na dawo cike da neman gafarar Allah akan abin da na yi. Duk da ni a tunanina na gudun zargi yasa ban dawo ba. Tun daga nan na ci gaba da juya kuɗi na har Allah ya sa wa dukiyata albarka. Na mallaki kuɗi masu yawan gaske. Takura min da mata suke yasa na samu wata mata Bilki na aura, wacce ta ci gaba da kular min da Haidar har zuwa wannan lokacin. Wannan shine asalin labarin su Innar Umar da Alhaji Bala. Ci gaban labari. Inna ta ce, na yafe maka duniya da lahira, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Duka suka amsa da amin. Sannan Alhaji Bala ya ce, yanzu ina so ki dawo gidana a matsayin matata, uwar ƴaƴana. Inna ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, ba zan iya ba Alhaji, ka je ka ci gaba da rayuwa da matanka, ni na yafe. Alhaji Bala ya ce, haba Maryam, ke ce wacce ya dace a ce kina cikin daular da na mallaka ba wasu ba. Kuka kuma maganar matana, ai duk a yanzu bana tare da su, saboda mungayen manufofinsu a kaina. Nan Alhaji ya kwashe komai da ya ji Hajiya Bilki tana faɗa ya shaida musu. Sannan ga Hajiya Rahina ita ma yadda ta ƙulla nata makircin. Haidar sosai ya tsorata da labarin su Hajiya Bilki da Hajiya Rahina. Ashe ita ma Hajiya Bilki wacce ya ɗauka a matsayin uwa, ita ma ba son su take yi ba. Nan suka shiga jimantawa tare da lallaɓa Inna akan ta koma wa daɗin nasu, su yi rayuwa mai daɗi tamkar lokacin da suna yara. Inna ta amince za ta koma su ci gaba da rayuwa da Alhaji Bala, sai dai ta ce su bata lokaci ita ma. Dukansu samun kansu suka yi cikin farin ciki na musamman, musamman Umar ma, dan yana son a ce mahaifiyarsa farin cikinta ya dawo, ko don ta samu cikakkiyar lafiya. Sai bayan sallar isha'i sannan su Umar suka ɗauko daɗin nasu za su maida shi gida. Har jikin mota Amira ta rako su, tana jin tamkar ta bi su tai ta kallon mahaifin nata. Inna kuwa tana cikin gida hawayen farin ciki kawai take. Bata taɓa kawo za su sake haɗuwa da Alhaji Abubakar ba, har kuma su sake zama. Tabbas Allah ba yadda baya yi a duk sanda ya so. Ko da suka iso gida ba su samu kowa a falo ba, har suka maida daɗin nasu ɗakin shi. Nan daɗi ya umarci Haidar da ya samo masa biro da takarda, sannan ya fita ya kira masa Hajiya Bilki. Kamar yadda ya buƙata haka ya yi masa, kuma ya fita ya kira Hajiya Bilkin. Ko da ta shigo lokacin ta samu Umar yana karatun Alƙur'ani mai girma, yana kusa da daɗin nasu wanda yake sauraro yana lumshe idanuwa. Hajiya Bilki ta zauna gefen gadon da Alhajin yake, ta ce, Alhaji ashe kun dawo, ya sauƙin jikin naka? Maimakon ta ga yayi mata alamar da yake mata ta rashin magana, sai ji tayi ya ce, jikina da sauƙi sosai, domin kuwa mun samu ci gaba.
Wani ɗan zabura ta yi tana duban sa kafin ta ce, "Alhamdulillah. Alhaji, yaushe ka fara magana?" Alhaji Bala ya ce, "Tun lokacin da kika shigo ɗakin nan kina waya da ƙanwarki akan yadda za ku kashe ni." Tuni wani fitsari ta ji ya kubce mata. Alhaji Bala ya ci gaba da cewa, "Ai ban san kuɗi na kika aura ba, da tuntuni na mallaka miki ba tare da kin nemi rayuwata ba." Tuni jikin Hajiya Bilki ya ɗauki rawa, nan da nan ta durƙushe a ƙasan gado tana cewa, "Alhaji, dan Allah ka yafe min, wallahi ba dan hakan na aure ka ba, kawai sharrin zuciya ne, amma na tuba Alhaji." Tuni Alhaji Bala ya miƙa mata takardar hannunsa yana cewa, "Gashi nan na yanke igiyoyin aure na biyu da ke, sannan kuma akwai wani gidana a wajen titin Bauchi Road, na mallaka miki shi halak malak, tukuicin kula min da yaro na da kika yi. Zan ba wa Haidar takardun gidan ya kawo miki. Duk cutar da kika min na yafe miki, ki je don kanki." Hajiya Bilki ta anshi takardar tana kuka tare da yin dana sani a rayuwa. Gashi yanzu ta yi biyu babu saboda son duniya irin nata da kuma bin shawarar Hajiya Suri. Haka ta tattara kayanta da gwalagwalanta da take da su ta bar gidan. Haidar sosai ya ji rashin daɗin abin da ya faru. Har zuciyarsa bai so a ce Hajiya Bilki ta aikata hakan ga mahaifinsa ba, don ba zai manta irin gatan da ta yi masa ba, tamkar ita ta haife sa. Sai dai ya ji daɗin yadda daɗin nasa ya mata kyautar gidan, ko ba komai ta ci arzikin riƙon da ta yi masa. Haka ya shigo ɗakin ya samu Umar da daɗin nasa suna hira. Bayan kwana 2, tuni an yi zaman kotu akan Hajiya Rahina da su Haidar, inda aka yanke mata hukuncin shekara 3 a gidan kaso ba tare da beli ba. Kuma tuni dama an kamo yaranta su Rumfa, tare aka yanke musu hukuncin baki ɗaya. Kuma duk dukiyar Alhaji da ta sace sai da aka ansa aka maida wa su Haidar. Ko sutura ba a bari ta ɗauka ba. Haka aka zo tafiya da ita gidan yari. A nan Haidar ya miƙa mata takardar sakin da daɗin nasu ya yi mata, ya ba da a kawo mata. Haka ta ansa idanunta ko gezau. Aka wuce da ita, kowa na mamakin halinta. Bayan kwana 2, tuni Alhaji ya fara tafiya da kansa, yanzu ba tare da sanda ko dafa wani abu ba. Su ma su Haidar sosai hankalinsu ya kwanta. Tuni kuma Haidar ya koma kan aikinsa gadan-gadan. Umar ma tuni ya fara zuwa aikin, duk da komai nuna masa Haidar yake, saboda bai san yadda abun yake ba. A daidai lokacin kuma Umar ya samu ganin wannan text ɗin na Minat, nan ya maida mata da reply ta shirya zuwa gobe zai zo gare ta. Nur tun lokacin da ta tura wa Umar text ta ji shiru ba reply, sosai hankalinta ya tashi. Ta yi niyyar kiransa, amma zuciyarta ta gargaɗe ta akan lallai ya kamata ta kama mutuncinta. Nan ta danni zuciyarta wacce ta damu da sanin matsayinta a gunsa. Husna suna waya sosai da Haidar, kuma yanzu a matsayin Umar yake a gunta. Yau ma sun yi waya sosai, kuma ya shaida mata za su zo anjima shi da ɗan uwansa don za su yi magana. Husna ta yi musu fatan Allah ya kawo su lafiya. Nan ta shiga kicin ta fara shirya abin da za ta tari baƙinta da shi. Kiran momin su ne ya shigo wayarta. Da sauri Husna ta ɗauka tana faɗin, "Momi na, I miss you." Can ɓangaren momi ta ji muryar Hajiya Amina, wato yayar mahaifinsu, tana cewa, "Husna, ba momin ku bace, ni ce. Na kawo mata ziyara tare da roƙon arziki a gunta. Na shaida mata yadda muka yi da mahaifinku, don ya damu sosai da rashin ta a gidan. Shine ta ƙi saurara ta. Kiran da na yi miki kuma, ina so ki kai wa Nur wayar, don na kira ta bata ɗauka ba." Husna ta yi murmushi don ta san kawai shirin Hajiya Amina ne. Amma daɗin su ma da baya gari, yaushe ya damu da momi? Cikin sanyin murya ta ce, "Hajiya Mama, kin san halin Anty Nur, yanzu ina zuwa in bacci take na tashe ta, na san sai na sha zagi kuwa." Hajiya Amina ta ce, "Maza ki kai mata wayar, babu abin da zai faru." Da sauri Husna ta amsa da to, sannan ta hau sama ta nufi ɗakin Nur. A lokacin da ta shiga, ta samu Nur tana karanta text a wayarta, bakinta sai murmushi yake, alamar tana cikin nishaɗi. Wani haushi ne ya kama Husna, ashe ma tana ganin kiran nasu ta ƙi ɗauka saboda rashin mutunci. Cikin jin haushi Husna ta ce, "Anty Nur, ungo waya, Hajiya Mama na magana." Nur ta dube ta a wulaƙance kafin ta anshi wayar, tamkar za ta sake ta ta faɗi. Tana karawa a kunne ta ce, "Gani mama." Hajiya Amina ta ce, "Wai Nur, yaushe zaki zama mai hankali da tunani a rayuwarki? Kar ki manta ke fa mace ce, kuma ke ma wataran uwa ce.
Me yasa ba za ki girmama mahaifiyarki ba? Ko don ki samu masu miki biyayya ke ma? Shiru Nur ta yi da waya a kunnenta. Ina so ki sani duk abin da kike ki ajiye, ki zo yanzu ki same ni a gidan su momin ku. Ina son mu yi magana. Nur bata Musa ba, Hajiya Amina duk rashin kunyarta. Don haka tuni ta amsa da gata nan zuwa, ta kashe wayar. Husna na tsaye ta yi mata jifa da waya ta miƙe, ta faɗa toilet don yin wanka. Bayan ta shirya ta wuce gidan su momin nata, duk da tana jin faɗuwar gaba. Ko da ta je ta yi fakin ɗin motar ta a harabar gidan, ta fito ta shiga ɗauke da sallama. Hajiya Amina da momin nasu tare da yayar momin Hajiya Saratu suna zaune suna hira. Amsa mata sallamar suka yi, ta samu ƙasan kafet ta zauna tana gaida su. Bayan sun amsa, Hajiya Amina ta kalle ta sannan ta ce, ga mahaifiyarki nan, ki nemi gafararta akan abubuwan da kika yi mata. Gashi tun a dalilin ɓatanki ta dawo gida saboda saɓanin da suka samu da mahaifinki. Soyayyar Lubabatu da Sharif soyayya ce ingantacciya kafin ki zo duniya. Tun lokacin da aka haife ki komai nasu ya rushe saboda ke. Ina so a saboda ke wannan soyayyar tasu mai tushe ta dawo yadda take. Nur kuka ta sa tana cewa, ni me zan yi da za a ce ni ce na raba soyayyar su? Mama, Momi ba ta so na, ta fi ƙaunar Husna a kaina. To shi ma Daddy meye laifinsa don ya so ni akan komai? Hajiya Lubabatu rintsa idanuwa ta yi tana miƙewa ta bar wajen. Nan su Hajiya Amina da Hajiya Saratu suka shiga yi wa Nur nasiha akan girman mahaifiya. Tuni jikinta yayi sanyi, take ta yi nadama kuma ta yi alƙawarin za ta shirya mominta da daɗin su su dawo yadda suke. Haka suka saka ta ta shiga har ɗakin da momin nata take, ta je neman yafiyarta. Hajiya Lubabatu sosai ta ji daɗi, ta kuma rungumo Nur ɗin tana faɗin, ina son ki Nur fiye da son da nake yi wa Husna. Kawai halinki ne bana so, shi yasa kika ga ina yin hakan. Nur ta lafe jikin momin nata tana faɗin, na daina insha Allah momi, ki yafe min. Sosai suka burge ni ganin yadda suke rungume da junansu. Bayan sallar magariba, Haidar da Umar suka ƙaraso gidan su Husna. Ɗakin saukar baƙi Husna ta sa aka kai su. Dama tuni ta sa an gyara shi. Kayan motsa baki ta sa aka kawo musu, suna zaune suna hira. Dan yanzu hutun da Umar ya samu, in ka gan shi, in dai ba babban sani ka yi masu ba, ba za ka gane su ba. Sallama Husna ta yi ta shigo cikin ɗakin cikin shigar mutunci, sai ƙamshi take yi. Haidar ya kafe ta da idanuwa. Tabbas in yana kallon Husna kullum cikin yi wa Allah godiya yake da samun kamilar mace. Dan yanzu ba shi da buri wanda ya wuce ya ga ya mallake ta a matsayin matarsa. Umar ne ya zungure sa yana cewa, to Majnun, ga Laila ta iso. Dariya suka saka, kuma nan Husna ta gano shine nata. Dan dama tana shigowa ta ji faɗuwar gaba dan ta rasa tantance su. Cikin ladabi ta gaida su tare da tambayar su jikin Inna. Suka amsa da sauƙi. Sannan Haidar yayi gyaran murya ya fara magana. Husna, magana na zo da ita mai girma, kuma ina fatan zaki fahimce ni. Nan ya shiga shaida mata tun farkon zuwan ta gare sa da kuma cewa tana son Umar, wanda shi kuma yana da wacce yake so. Sanadin hakan shi Haidar ɗin ya maye gurbin Umar a wajenta. Gashi yanzu soyayyarta ta yi masa nisa, kuma har yanzu ita tana ɗaukar sa a matsayin Umar. Husna sosai kanta ya kulle da jin maganar Haidar. Sai dai tabbas ta yi farin ciki da jin hakan. Ko ba komai abin da yayi Umar shi yayi Haidar, kuma kamar su ɗaya. Don haka ita ma tana son Haidar fiye ma da yadda take son Umar. Haka ta nuna ta gamsu, kuma ta yi wa Umar addu'ar Allah ya bashi Minat. Umar ya amsa da amin yana washe baki, tare da miƙewa ya fice ya ba su waje. Yana fitowa harabar gidan ya tsaya yana kiran wayar Minat, sai dai har ta katse bata ɗaga ba. Haka ya dinga kira ba a ɗaga ba. Sosai ya damu, ya zauna a harabar gidan yana game, amma hankalinsa na wajen tunanin Minat ɗin shi. Nur ce ta danno hancin motarta ta haske shi da fitilar motar. Kada fuskarsa yayi yana yin tsaki har da kashe motar ta fito. Fuskarta ɗauke da murmushi ta ƙaraso wajensa tana murmushin. Umar ya miƙe tare da ɗan ɗaura fuska yana cewa, ai dama tunda na ga an haske ni da fitilar motar nan na san ke ce. Nur ta ce, saboda me ka san ni ce? Saboda ke ce mai irin wannan halayyan a cikin gidan nan naku. Nur ta yi shiru tana jimama yadda za su haɗu gobe ita da shi. Anya Umar zai amince da ita ce Minat kuwa? Katse ta yayi da cewa, Wai kuwa dama ina son mu haɗu don ki raka ni mu je garin su Karima in ga lafiyar.